العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 3 ga watan Rabi'ul Asani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 18 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu da muka saba a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya, na Zadul Mustaqni, wanda yau za mu tashi a darasi na 17. Malai ce: babu nawaqidul wudu. Muna da sauran sharhi a baya kaɗan, amma bari mu karanta matanin. Malai ce: yanqudu ma kharaja min sabilin wa kharijun min baqiyatil badani, in kana bawlan aw gha'itan aw kasiran najisan ghayrahuma, wa zawalul aqli illa yasira nawmin min qa'idin wa qa'imin, wa massu dhakarin muttasilin aw qubulin بظهر كفه أو بطنه، ولمسهما من خنثى مشكل، ولمس ذكر ذكره أو أنثى قبله لشهوة فيهما، ومسه امرأة بشهوة أو تمسه بها، ومس حلقة دبر لا مس شعر وظفر وأمرد ولا ماء حائل، ولا ملموس بدنه ولو وجد منه شهوة. وينقض غسل ميت وأكل اللحم خاصة من الجزور. وكل ما أوجب غسلا أوجب وضوءا إلا الموت. ومن تيقن الطهارة وشك في الحدث أو بالعكس بنى على اليقين، فإن تيقنهما وجهل السابق فهو بضد حاله قبلهما. ويحرم على المحدث مسح المصحف والصلاة والطواف. Wannan shine ƙarshen fasalin nawaqidul wudu. Malam ya ce abubuwan da suke warware alwala: yanqudu ma kharaja min sabilin, abin da ya fito ta hanya. Abin da yake nufi da hanya, hanyoyi guda biyu, ko dai ta gaba ko ta dubura. Duk abin da ya fito ta nan yana karya alwala. Wa kharijun min baqiyatil badani, haka duk abin da ya fito daga sauran gangan jiki, ba ta gaba ba, ba ta dubura ba, in kana baulan, in fitsari ne, au ga'idan, ko bayan gida. Kamar a ce fitsari in ya fito ta ciki, an maka tiyata, fitsarinka sai ya fito ta ciki, da alwalarka shi ma alwala ya karye. Ko kuma bayan gida ta fito maka ta ƙugunka, shi ma ya karya alwala. Au kasiran najisan, ko mai yawa wanda ya fito najasa, abin da yake najasa ne, ghairuhuma, wanda ba su ba, tunda ba su kaɗai ba ne najasa a jikin mutum, amma in mai yawa ne. Abin da yake nufi, abin da zai fito ɗin ne ya zama najasa ne, ga wanda suka tafi akan ra'ayin jini.
Najasa ne, ko amai najasa ne. Idan ya fito da yawa ya karya alwala. Wannan ga wanda suka taɓa aka wannan ra'ayi. Sannan ya zama mai yawa ba kaɗan ba. Abin da yake karya alwala, wa zawalu aqlin, gushewar hankalin mutum, illa yasira naumin, sai dai bacci kaɗan, banda bacci kaɗan. Bacci kaɗan yadda malami ya fassara shi, baccin da aka yi shi a zaune, wa ƙa'imin, ko baccin tsaye baya karya alwala. Shi a nan a wajensa duk baccin da kai inda a zaune ne to kaɗan ne, in kuma a tsaye ne shi ma kaɗan ne. Shi ma akwai ƙarin bayani. Wa masu zakarin muttasilin, yana karya alwala duk wanda ya shafi gabansa muttasil, ma'ana fatar hannunsa ta taɓa fatar gaban shi, shine muttasil, ba yadi a tsakani, ba wani abu da ya shiga tsakani. Au ƙubulin, ko gaba in na mace ne kenan, shine ƙubulin. Zakar na namiji, ƙubul gaban mace. Ita ma mace in ta taɓa gabanta muttasil, fatar hannunta ta taɓa fatar gabanta, alwala ta warware. Bi zahari kaffin, da zahirin tafin hannu, au batnihi, ko ta ciki, ciki da wajen hannu, inda ya taɓa shikenan. Walamsuhuma min khunsa mushkilin, da shafarsu su biyun, gaban da zakarin, gaba na namiji, ai wannan gaba na mace, zakari na namiji, ga mutumin da yake kunsa mushkil. Kunsa mushkil shine mutumin da yake da al'aurar guda biyu, yana da al'auran mace, yana da al'auran namiji. Za mu yi bayanin yaya haka za ta kasance. To idan mai wannan sifa kunsa mushkilin a sai ya shafi wato gabansa, ya shafi a duburarsa, alwalarsa ta warware. Walamsu zakarin zakarahu, namiji ya shafi zakarin shi, alwala ta warware. Aw unsa qubulahu, ko kuma mace ta shafi gabanta, li shahwatin fihi ma, don sha'awa. Mutum ya yi sha'awa ya taɓa gaban shi, ko mace ta sha'awa ta taɓa gabanta. Wa masu ra'atan bi shahwa, alwala tana warwarewa duk wanda ya taɓa mace da sha'awa, yana taɓa ta da sha'awa. Aw tamassuhu biha, ko kuma ita mace ta taɓa namiji da sha'awa. Can ba an ce in ka taɓa mace ba kai, to nan kuma in macen ta taɓa ka ita ma da sha'awa. Don wani zai iya to in ta kuma mace in ta taɓa namiji da sha'awa fa, ita ma alwalar ta warware. Wa masu halƙaci duburin, duk wanda ya je shafi yankan duburar shi, kowane mutum yana da duburarsa, yankanta inda bayan gida yake fitowa, a karmakumullah, shi ma in ji malamin alwalarsa ta warware. Lamarsa sha'arin wa zufurin, ba yana nufin fa shafar gashin dubura ko farce ya taba ba. Wa amradin, da kuma shafar amrad, shagiri, yaro ƙarami wanda bai yi gemu ba mai kama da mace, shi ma an taba shi da sha'awa alwala ta warware. Wala ma'a ha'ilin, alwala ba ta warware ba in mutum ya taba gabansa ko ya taba waɗannan abubuwan amma da wani abu a tsakani. Sannan alwala ba ta warware ba wala malmusin badanahu, kamar mutum ya je shafa jikinsa, ya shafa kunnensa, ya shafa gadon bayansa, alwalarsa ba ta warware ba. Sai sake dawowa cikin abubuwan da suke warware alwala. Wayan qudu ghaslu mayyitin, duk wanda ya wanke mamaci, duk wanda ya wankan mamaci, alwalarsa ta warware. Wa aklul lahmi khassatan, Duk wanda ya ci nama, musamman naman raƙumi, min aljazuri, shi ma alwalarsa warware. Wa kullu ma aujaba ghuslan aujaba wudu'an, duk abin da ya wajabta ayi wanka to ya wajabta ayi alwala. Illa almauta, amma banda mutuwa. Dan an ce in ka wanke mamaci dole sai ka yi wanka, to a wannan babu shi a cikin alwala, in ji shi da faɗa malamin Allah mai rahama. Wa man tayaqqana taharata, duk wanda yake da yaƙinin cewa yana da alwala, wa shakka fil hadathi, yayi shakka akan karyewar alwalarsa, aw bil aksi, ko da aka san haka yake da yaƙini akan karyewar alwalar amma yana shakka akan samuwar alwalarsa, bana alal yaqini, ya gini akan tabbas yaƙini. Me yake da shi, me ya sani tabbas, rashin alwala ne a farko ko kuma alwalar ce a farko. Fa in tayaqqanahuma, to in ya tabbatar gaba ɗaya yana da alwala kuma ya karya alwala, yana da alwala tabbas kuma lalle tabbas alwalar ta karye, wa jahila sabiqa, amma ya kasa gane wanne ne ya riga, karyewar alwalar ce ta fara zuwa ko yin alwalar ce ta fara zuwa, amma ya tabbatar yayi kowanne a ciki. Wa huwa bi diddi halihi qablahuma, sai ya koma shine ya gini akan yaqini. Abinda ake nufi, idan farkonsa akan alwala ne, in farkon kafin ya shakkar yana da alwala ne, to sai yanzu ya shakkar cewa ta warware ko bata warware ba, to sai ya tsaya akan yana da alwala, shine fa huwa bi diddihi qablahuma. Idan kuma ya tabbatar a farkon damun bai da alwala amma kuma ya yi alwala, to amma yanzu yake shakkar akwai alwala ko babu, to sai ya koma kan asali bai da alwala. Kaga garanti ai dai ya san damun bai da alwala, to yanzu ya yi alwala kuma yana shakka akan ta kare ko bata kare ba, to koma asali. Wa yahrumu alal muhdisi masul mushafi, haram ne ga wanda yake ba shi da alwala ya taba alqur'ani. Wassalatu, haram ne mara alwala ya yi sallah. Wattawafu, haka haram ne wanda yake ba shi da alwala ya je dawafi. Wannan shine fassarar fasalin da muka karanta a yanzu, sai kuma sharhi da bayani, dan na san an so samu ku wasu wurare da suke damu ku. Amma ka gane wannan karatun mazhaba ce daga cikin mazhabobi na malaman fiqh a kai suka tafi. Duk wannan abin da aka faɗa in dai ya same ka alwalarka ta warware. Za mu koma kan rawani. A baya can malam ya yi magana akan shafa akan rawani, a nan muka tsaya a satin da wuce a cikin sharhin da muke yi ko a muka ce wa'ala imamatin lirajulin. Kun ga wurin? Ya halatta a shafa akan rawani, amma lirajulin, an ce wato na namiji, saboda ita mace ba ta da rawani, kada wani ya ɗauka tana iya yin rawani. Ya ce muhannakatin au zati zu'aba, me wanda aka mata muhannak aka ɗaure ta a nan. Na yi bayanin wannan rawani wanda aka ɗaure daga ƙarƙashin gemu ko wuya, irin rawani 'yan Nijar ko 'yan Sudan da suke ɗaɗɗaurawa kala-kala ne. To shi rawani ya halatta a yi shafa a kansa. A rawani kala-kala guda uku ne ko makamancin haka. Akwai rawani mai muhannak. In an ce muhannak, wanda ake tufka shi ana naɗewa har ta ƙarƙashin gemun mutum ana naɗowa da shi. Za ga kawai an naɗe kunne ba a gani, kai ba a gani, sai fuska, muhannak. To kaga wannan an sha wahala wajen yin sa. To in ka zo yin alwala ba sai ka cire shi ba, kawai ka yi shafa a kansa. Akwai mai zu'aba. In an ce mai zu'aba, mai jela ɗin nan, shi ma an naɗe, an naɗe, an naɗe, yana da jela. An ce Ibn Mas'ud yana Yana sa rawani a Abdurrahman bin Auf, afwan, yana ɗaura wannan rawani mai jela kuma ya saki jelar tsakanin kafaɗinsa guda biyu. Akwai kuma wacce take kurman rawani, shi bai da jela kuma bai da tanik, ba muhannak ba ne. Kawai mutum sai ya ɗaura rawanin kawai iya kan hularsa kawai, ko iya haka kawai a ɗaure kamar ɗan kwalin mace. To gwanda ɗan kwalin mace ma akwai ɗan jela a baya. Irin rawanin dai da ake ɗaure shi bai da komai haka. To wannan rawani wanda bai da zu'aba kuma ba muhannak ba ne, a da alama ne na kafirai, rawanin kafirai ne wannan, rawani ne na kafirai ahlu zimma. Idan suna tare da musulmi, in ana so a gane bambancin, saboda duk suna sa rawani, musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna saka rawani. To amma ya za a gane wannan kafiri ne? To za a ga shi rawaninsa baya mai jela kuma baya ɗauro shi ta haɓa, baya yi. Wannan shi'ar ne yutamayyazuna bihi anil muslimina, ana bambance su da musulmi. Ba za su gane, ba za a gane ba musulmi ba ne sai ya wannan rawanin. Kuma Umar ibn Khattab shi ya sunnanta wannan, ya ce duk wanda ba musulmi ba ne kafiri ne. To ga irin rawanin da zai, dan kar mu je mu rikide a kasa gane waye musulmi waye ba musulmi ba. Da haka Umar ya ce ku rinka naɗe shi ba jela ba muhannak ba. Da haka shi yasa suke da al'ama'imul waqtu'a, rauna gutsurarrun rauna, kurman rawani wanda bai da jela bai da komai, a naɗe shi kawai a ɗaura shi haka. Sannan suna ɗaura janjami a tsakiyarsu, alama ta biyu. Su ɗaura rawani ba jela, su ɗaura rawani ba muhannak ba, sannan suna yin janjami kamar 'yan coci, suna sa zunar, an gane ko, shi ma duk alamansu ne a tsakiyarsu. To amma Umar ya ce in sun shiga garin musulmi to irin wannan ɗaurin rawanin za su yi, saboda su kasu kama da musulmi. Ya lazimta musu rawani maksus da libas maksus, sutura keɓantacciya wanda alama ne ainihin wato gare su. To shine malamai suke cewa Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shinqiti rahimahullah hafizahullah ya ce an hana musulmi ya rinka ɗaura irin wannan rawanin, kurman rawani wanda bai da jela haka kawai ya ɗaure shi, an hana musulmi ya yi saboda ai Umar ya ce shi'ar ne na kafirai. Har ma malamai suka tsananta hukunci dangane da mai yin rawani irin wannan, ya yi kama da rawani na kafirai. Sosai a kiyaye, za ga ana sawa mutane suna yi rawani muhannak da kuma ghair muhannak kenan. To wani rawani ne halatta a yi shafa a kansa? Duk rawanin da an zo ɗaura shi ake wahala, kwance shi ma ake wahala. So saboda wannan wahalar ɗaura shi da kwance shi, shari'a ta zo da ainihin wato sauƙi. Sai ce wa ala khumuru nisa'in, ɗan kwalin mata, ɗan kwalin mata da suka ɗaura shi, wanda ake ce shi alkhimar, suna ɗaura shi, shi ma suna ɗauro shi har ƙarƙashin wuyansu yana rufe haka. Manzo Allah ce la yaqbalu lahu salata haidin illa bi khimarin. Allah baya karɓan sallar mace mai al'ada sai tana da khimar. Hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad rahmatullahi alaihim ajma'in. Allah ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. In za su ɗaura ɗan kwalinsu da za su ɗaure fuskar su da wuya, to ya sauka har ƙirjinsu. Malai ce mudaracin tahta huluqihinna, irin ɗan kwalin da an ɗaure shi mudara, an kewaya an ɗauro yadin ta ƙarƙashin maƙogwaro. Kenan ba irin ɗan kwalinmu na mata da ka sani suke masa wannan ɗaurin fat haka ba, a'a, ɗan kwalin su wanda suke rufe kan gabaki ɗaya su ɗaure har jelar Ɗan kwalin ta sauka kan ƙirjinsu. An ruwaito Ummu Salama, Allah ya da ita, tana yin shafa akan irin wannan ɗan kwalin, kamar yadda Ibnu Abi Shayba ya ruwaito a cikin Musannaf nasa. Me yasa? Saboda akwai wahala kafin ta kwance shi, kuma buƙatuwarsu na kwance wannan ɗan kwalin bai gaza buƙatuwar maza, wahala wajen kwance wannan ɗan kwalin bai gaza wahalar kwance rawani ba. Dakatun da aka halatta wa maza su kwance su yi shafa akan rawani, to ba laifi. To me zai sa a shafa fi hadathin asghar, ƙaramin hadasi? Abin da ake nufi, ya halatta a shafa akan hufi, akan rawani, akan ɗan kwalin mata ko hijabi, in mun ambace shi da hijabi, wanda suke ɗaura kansu akan hadasi ƙarami, kamar mutum ya yi bawali ko ya yi fitsari ko ya yi tusa. Ina fata ana fahimta. Amma alhadasul akbar, abin da ya kama wanka, in dai wanka ya kama ka, to sai ka cire shi. Ana iya shafa akan rawani ne ko ɗan kwali ko huffi ko takalmi ko safa in mutum ya yi bawali ko ya yi tusa, wannan shine kawai. Amma in wanka ne ya kama ka, to ka cire shi ka je kai wanka. Kamar yadda hadisi ya zo na Safwan ibn Assal, ya ce umirna Allah nan zai a khifafana idza kunna safaran illa min janaba, sai dai in janaba ce ta kama mu. Don haka a karatunmu nan za mu fahimci cewa ya halatta mun shafa akan khuffi da rawani da ɗan kwali da safa da sauransu sharuɗa. Na farko, ya zama ƙaramin hadasi ne za ka yi shafa a kai, alwala ce ta karye ta hanyar tusa ko fitsari kawai ko bayan gida. Na biyu, ya halatta ka yi shafa akan waɗannan abubuwa idan ka saka su da alwalarka. Daman da alwala ka sa huffi, daman da alwala ka sa safa, daman da alwala kika ɗaura wannan ɗan kwali, daman da alwala ka ɗaura wannan rawani. Duk wanda ya sa waɗannan abubuwan ba alwala ya sa, kuma daga baya zo ya alwala zai shafa a kai, bai halatta ba. Abu na uku, a dole abun ya zama yana ɗaure a jikin mutum ko a hannunsa ko a kansa ko a ƙafarsa, ta yadda ya shiƙu alaihi naz'uha, cire abun zai masa wahala, to shine zai shafa a kai. To sai malam ya ce wa ala jabiratin, ya halatta a shafa akan bandeji. Jabira, idan mutum ya karye, ban sani ba in ce da shi bandeji ko in ce da shi menene, in mutum ya karye ko ya ji rauni, ba ana ɗaura masa wani abu haka, me ake ce da shi? Filasta turanci ne, bandeji ma turanci ne. Na? To yawwa, kamar mu ce karan ɗori ko bandejin dai wanda ake ɗaure ciwo ko karaya. To mutumin da ya karye a hannun shi ko ya yi wani mugun rauni da ba a son ciwon ya fito fili saboda ƙura ko ƙuda ko ƙwayoyin cuta, to idan ya zo alwala ya halatta ya shafa a kai, shine jabira ɗin. To amma da sharaɗin kada ga iya ciwon iya nan a ɗaure hannun a zo da shi har ƙarshen hannu. Shi yasa aka ce a bisa ƙadrul haja, ko filasta da za a sa ko karan ɗore da za a sa ko bandeji, ya zama iya daidai wurin ciwon aka ɗaure. Kawai duk abin da aka ƙara don ya rufe ciwon ne, amma wanda aka yi shi ya wuce gona da iri. Ka san yanzu akwai abin da ake yi idan mutum ya karye ko asibiti za a ɗaura masa a asibitin ƙashi, sai ga iya karyar amma duk hannun an ɗaure shi. To ban da wannan, kaga wannan aiki ya same ka, sai dai a baka fatawar larura, ba yanda za ka yi ka iya cire shi, sai dai kawai kai taimama, tunda ai hannun ma gaba ɗaya rufe yake. Ban sani ko an fahimta. To shikenan, jabira a shi wannan yana da sharaɗin a yin shafa a kansa. Ba sharaɗi ba ne shi kuma sai da alwala, sai in ka ɗora shi da alwala za ka yi shafa a kai. Kun ga ɗazu mun ce huffi sai inda alwala za ka yi shafa a kai, safa sai in ka sa ta da alwala, rawani sai in ka sa shi da alwala. To wannan bandeji na ciwo shi ba a sharɗanta tun ba lokacin da zaka ji ciwon a ɗaura maka, yaushe aka san kana da alwala ko baka da shi. Kenan ba sharaɗi ba ne in dai shafa ne akan bandejin ciwo, ba sharaɗi ba ne sai an sa shi da alwala. Sannan kuma idan mutum ya yi shafa akan bandejinsa, sai kafin ya yi sallah sai likita ya zo ya ɓare ya mai dressing, sai aka mayar da bandejin.
To shafar fa ta warware, sai ya sake shafa kuma. Idan mutum ya yi shafar sai aka cire bandejin ko ya ɓare ya faɗi sai ya mayar, to sai ya sake. Kamar yanzu takalmi ne ko huffi ko safa, bayan ka yi alwala ka yi shafa a kai, kafin kai sai ka je ka cire safar, ka je kai wata harka, sai kuma ka sake dawo da safar, to sai ka sake shafa. Ina fata ana fahimta. Idan bandejin ya faɗi ya ɓata, ko kuma mutum yana cikin sallah bandejin da ka yi shafa a hannu kawai sai ya kwance, kuma kana cikin sallah, to kai fa alwalar da kai fa rabinta akan me? Bandeji ne. Suka ce qata salata, sai ka yanke sallah. Kamar mutum ne yana cikin yin sallah da safar da ya shafa a kanta, ko yana sallah da huffin da ya shafa a kai, wani dalili ya sa ya cire safar, ko wani ƙaramin yaron sa ya sujada izare masa ita ya tafi da ita, to ya gama kada aiki, qata'a salat, sai ka yanke sallar. Saboda ai alwalar da kai kayi shafa ne akan wannan abu kuma an cire shi. Allah sa kuna ganewa. Ina fata ana fahimta. Sannan bambancin shi bandeji bai da mudda, bai da lokaci. Yanzu kaga in huffi ne an ce kai kwana 3 da yini 3 in matafi ne, idan a zaman gida ne kwana 1 da yini 1. To bandeji fa ko shekara za ka yi ta shafa a kai. Irin waɗannan karatukan shi ne kamata a rinka zuwa asibitoci, asibitin ƙashi, asibitin karaya, ɗaliban ilimi a rinka zuwa ana koyar da su, ana karantar da su, saboda kwama calar da ake yi. Wani ma gaba ɗaya tun da an ɗaure shi ma baya sallan ma gaba ɗaya. Akwai marar lafiyan da yana ta jinya sai a ce yaushe za ka yi? Wallahi sai na samu sauƙi. Ba a samun sauƙi wani lokaci sai a kabari malam. So kuskure ne, shi yasa malamai suka ce sharaɗin wato neman mai yin jinya a shari'a ba a sa wani ya yi wa wani jinya sai mai ilimin addini. Idan ya ga mara lafiya ya kuskure zai gyara mai, idan ya ga mutuwa ta zo masa zai laƙana masa kalma. Amma ka ɗauki jahili wanda bai san komai ba, ko matarsa wanda ba ta da ilimi, ko wani ƙaninsa wanda bai da ilimi, ko wani dangi mara ilimi, ka haɗa shi da shi, zai zo ya ta ƙarajin mutuwa, alamun mutuwa su bayyana gare shi, amma ya kasa ba shi kalmar shahada, ya kasa ce masa ka ce la ilaha illallah, ko ya zo ya kasa yin sallah ko bai sallah ba, ko ya ce yana so zai taimama bai iya koya mai ba, ko ya kawo mai dutse zai taimama bai iya ba, ko ya tashe shi ma ya ce ga yadda zai, tunda ba zai, watakila ba zai iya tashi ba, ya za a yi sallah ba zai iya ba, saboda bai da ilimi. Da haka duk wanda za a sa shi ya zama yana jinyar mara lafiya ya zama mai ilimi ne. Shi yasa malai ce nan akan shafa akan bandejin ya ce a lam tatajawaz qadr al-haja, kar ya wuce bisa gwargwado. Idan ya zamanto a jikin mutum akwai ciwuka da yawa, ba za a iya cirewa ba, ciwo a nan ciwo a nan, aka sassa bandejin gaba ɗaya a jikinsa, to zai shafa a kai gaba ki ɗaya. Lil hadathain al akbar wal asghar. A nan gurin hatta wankan janaba in ta kama, yanzu mu ce wani ya karye janaba ta kama shi, ko yana karye ya je zake wa iyalinsa, a karye fa yake kuma da bandeji a hannunsa, to zai wankan janaba, ya zai sai ya ɓare? A'a. To shi bandeji ko babban hadasi ne, babban kari in ya same ka, misali mutum ya fidda maniyi ko mace ta yi janaba, to ya halatta a shafa a kai ba sai an cire shi ba, saboda cire shi ai zai iya cutarwa, watakila kare ta daɗa kwancewa. Ina fata ana fahimta. Matuƙar mutum da ya zama yana buƙatar sai ya yi wannan, to ai wanka kan yana buƙata dole sai ya yi. Kar a ce mutum sai ya kwance. In kuka sa mutum ya kwance, in yana da rauni a kai ya zo yin wanka, ka je ka bashi fatawa ka ce sai ya kwance, ruwa ya shiga kansa mutuwa zai. Akwai ciwon da in ruwa ya shiga ciki daɗa riɓewa yake lalace. Akwai ciwon da in iska ta bi ta kansa, ƙura ta faɗa kai, sai cuta ta kama mutum sai ya ƙaru. An yi wani mutum lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato aka yi jifa da dutse, jifa aka yi ba a san ta ina ba, dutsen ne ya fasa masa kai, ya yi masa rotse har sai da wannan ƙoƙon kan ya birma.
To yana zaune da wannan ciwon iya ta jinya. Wata rana ya aka yi, sai mafarki, sai mani ya fito masa. Sai ya gaya wa sahabban da yake tare da su, ya tambaye su cewa ni fa na gamu da larura, ya za a yi? Suka ce tab, ai ka shiga uku, wallahi sai kai wanka. Ya ce kai na fa a fashe yake. Suka ce wallahi sai kai wanka. Ya ce ba zan iya taimawa. Suka ce a ba za ka taimama ba, wanka za ka yi. Saboda tsoron Allah samala da taƙawa, ya je ya ɗauki ruwa ya kwaza wa kanshi, yana gama wankan nan ya mutu. Labari ya zo manzo Allah sun san cewa ga wani sahabin ka fa larura ta same shi, ya je ya watsa ruwa ya faɗi ya mutu. Annabi ya ce wa ya sa shi ya wanka? Aka ce abokanan suka ce sai yayi. Ya ce ku kuma wa ya sa ku ku ce mai sai ya yi wanka a wannan yanayin, ba ku ce ya shafa ba? To daga nan ne aka samu hukuncin shafa akan jabira. Me kun ku ce ya shafa? Qataluhu qatalahumullah. Ya ce kun kashe shi, Allah wadaranku. Ya ce ala sa'alu idan lam ya'lamu, me yasa ba za su yi tambaya ba in ba sani ba? Wa shifa'ul iyyi su'al, maganin mai jahilci shine yayi tambaya. Yi ta maimaitawa, ce kun kashe shi, kun kashe shi, kun kashe dan uwanku. To kaga ai shine amfanin a wajen jinya a samu mai ilimi, ka a samu mara ilimi. To haka za a yi ta yi a shafa ila halli har zuwa lokacin da a warware. Idan labisa zalika ba da kamalin tahara, la yi bayani. Idan mutum ya sa abin da ya sa bayan yana da tsarki mai yawa, ai cikakken tsarki, idan hufi ne da wannan. Malam ya ce wa masa fi safarin thumma aqama, duk wanda yayi shafa, ya fara shafa alhali yana kan tafiya, da matafiyi ne kai, ka fara shafa akan hufin ka, kana da hukuncin kwana 3 da yini 3, dare 3 da yini 3, thumma aqama, sai kuma ka dawo zaman gida. Mana kafin kwanakin da aka baka rahusa ka yi shafa su ƙare sai ka dawo gida. Kamar yanzu misalin ka tafi Kaduna ko ka tafi Abuja, ka fara shafa akan hufi, ai kaga yanzu kana da kwana 3 da yini 3, dare 3 da yini 3. Abun mamaki kwana ɗaya kai a can baka cika kwanakin ba sai ka dawo Kano. To a nan gurin a wasu malamai suka ce tunda ya fara akmalaha ya cika, ya ce fa innahu yamsahu masha muqimin, ya cika shafarsa, amma shafar ta mai zaman gida. Ba zai ce zai ci gaba da shafa akan matafiyi ba, saboda ai ya daina yin tafiyar. Au aks ko aka haka. Misali yana zaman gida sai yayi tafiya, ka ɗaura hufinka kana zaman gida ne, kaga kana kwana ɗaya da yini ɗaya, sai tafiya ta kama ka. To kana shiga tafiya zaka dawo da shafar mai matafi. Au shakka fi ibtida'i, ko ya manta yana shakka wai yaushe ya fara shafar nan, a lokacin yana zaman gida ne ko yana kan tafiya ne. Yace fa masha muqimin, kawai yayi shafa irin ta tunda shakka ta shigo, kawai yayi shafarsa ta mai zaman gida. Wa ila hadatha summa safara qabla masihi, idan ya karya alwala, yana da huffi a jikinsa amma alwalarsa karye kafin ya samu falalar yin shafa, fa masa musafirin, to zai yi shafa irin na matafi tunda yana kan tafiya. Wala yamsahu qalani, yamsahu qalanisa, mala ya ce ba a yin shafa akan hula. Qalanis ana fassara shi ama'im sigar ko ama'im saghira, ƙaramin rawani shine dai hula kawai, dan ƙaramin hula ba a yi. Ko lifafa wanda aka lulluɓe ko kafa da shi, ko wani tsumma ko wani abu da aka lulluɓe aka yi, ba safa ba ne, ba a yi. Wala ma yasqutu min alqadami, duk abin da an sa shi takalmi ne ko huffi wanda ya maka yawa, kana tafiya pop pop yana zarewa ɗin nan, duk takalmin da ake sa shi ya ma yawa ba a yi shafa a kan shi. Duk huffin da ka sa shi ya ma yawa ba a yi shafa a kansa. Au yura minhu ba'dahu, ko da yake farkakke, Ana ganin ɓangaren diddigenka a ciki. Tsagaggiyar safa, diddigenka a bayyane, ba a shafa a kanta. Tsagaggen takalmi, diddige a bayyane. Tsagaggen hufi, diddige a bayyane, ba a yin shafa a kansa. Ya ce fa illa bisa khufin ala khufin qabla al-hadathi. Idan mutum yana da alwala ya sa huffinsa, sai ya ƙaro wani huffin kuma kafin ya karya alwala, shine qabla al-hadathi. Ma'ana yanzu da alwalarsa da hufi a jikinsa sai ya daɗa ƙara wani, ko kuma ya sa safa, ya yi alwalarsa ya sa safa, sai ya ƙara safa ta biyu saboda sanyi. Fal hukmu lil fawqani, to hukunci yana kan safan saman. Ma'ana idan ya sa safa akan safa kafin ya fara shafa akan safa ta farko, kafin ya fara shafa akan huffi na farko, sai ya ɗora wani huffin, to shari'a abin da ta damu da shi huffin saman shine hukunci yake kan shi, safar saman shine hukunci yake kanta, shine falhukumu lil fawqani, al fawqani wanda yake na sama. To amma idan ya fara yin shafa akan tahtani, tahtani ta ƙasan, fauƙani ta sama, to sai da yi shafa sai kuma ya zo ya ƙara wata safa, to wannan falhukumu littahtani, zai yi shafa ne akan me? Zai ci gaba da shafa ne akan safar ciki. In ba ku gane ba, yanzu da safa a jikina, na yi alwalata da safa a jikina, yaushe ne hukuncin halaccin na ya shafa akan safar yake kama ni? Ba sai in na karya alwala ba? To ban karya alwalata ba, haka kurin sai na ce bari in ƙara safa ko in ƙara wani huffin, to sai kuma alwalata ta warware da safa guda nawa a jikina. Fal hukmu lil fawqani. A nan gurin akan wace shafa, akan wace safa zan yi shafa? Ta sama. Tunda ai ba ruwan shari'a ita, yanzu ne hukuncin shafa ya zo min. Ya halatta ka sa safa biyu din, dan wani zai iya tambaya, ya halatta mutum ya sa safa biyu ko hufi biyu, takalmi biyu ma za ka yi sa, ka yi sa, amma alhukumu lil fawqani, hukunci yana kan takalmin sama ko safar sama in baka fara yin shafa ba lokacin da ka sa shi. Taib, yanzu da safa a jikina sai alwala ta warware, sai na zo zan jaddada alwala, sai na yi shafa akan wannan safa ɗayar, sai kuma na sanyi ya mun yawa ko takalmi na ya mun yawa, sai na ce bari in ƙara wata safa. Bayan na ƙara safa sai alwalata ta warware. Yanzu na zo zan sake alwala, amma safa ta guda nawa ne? To fal hukmu littahtani. Me al hukmu littahtani? Hukunci yana kan shafa, yana kan safar ƙasar, tunda na riga na fara shafa a kanta, to a kanta zan ci gaba da yi. Shine abin da malam yake nufi. Wayamsahu aksarul imamati, aksarul imamati, ana yin shafa akan mafi rinjayen rawani. Ma'ana na ɗan rawani ka zo ka shashafa duka duka, mafi rinjaye, majority kenan. Idan akwai wani gurin ka da gashi ya bayyana kuma sai ka shafa har da gashi, saboda manzo Allah ya shafa akan nasiya wa akmala alal imama. Ibn Qayyim yake cewa inna masha sabita an nabi sallallahu alaihi wasallam ala thalathi suwar. Shafa akan rawani da ya tabbata daga manzo Allah yana da sura guda uku, kama uku. Kamar farko, a yi shafa akan kai idan babu rawani. Asali musulmi zai yi shafa akan me? Akan kansa in babu rawani. Kuma daman na gaya muku ba a shafa akan hula, dan ba wata hular da take da wahalar cirewa, zare ta kawai za ka yi kajiye ta. Abu na biyu, ana iya yin shafa akan rawani shi kadai, almasu alal imamati faqat. Yaushe? Idan rawani ya zama ya rufe dukkanka gaba ɗaya. Idan rawani ya lulluɓe dukkanka, to kawai hukuncin ka shafa akan me? Akan rawani. Amma idan ya rufe uku, biyu bisa ukun kanka, ya bar kashi ɗaya, to za ka shafa biyu bisa ukun, kuma kashi ɗaya shi ma za ka ƙara da shi, kamar yadda aka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi haka ɗin.
Ya shafi rawani, ya shafi wani ɓangaren gashinsa. Ya tabbata a yi shafa akan nasiya, makwarkwaɗon mutum na haka, masu ɗaura rawani daga tsakiyar kai yayi baya. To in ka zo shafa za ka shafi nan farkon gaban kanka, sannan kuma sai ka kammala shafanka akan rawani. Sannan wa zahira qadamil khuffi min asabihi ila saqihi. Mun yi bayani ana shafan zahirin huffi tun daga yatsu har zuwa ƙwauri, za ka jawo hannunka haka da kuma ainihin diddigenka ta baya. Duna asfalihi wa aqibihi, banda ƙasan huffi da kuma diddigen ƙasa, diddige inda mutum yake tono ko yake shuka, ba a yin shafa a kai. Mala ya ce, wa mata zahara ba'adu mahallil fardi ba'd al-hadafi, duk lokacin da wani ɓangare na mahalli na farilla ya bayyana bayan alwala ta warware, au tammat muddatu, ko kuma lokacin shafar ya ƙare, isna anafa taharata, to sai ka sake sabuwar alwala. Abinda ake nufi a nan, idan mutum ya cire abin da ya shafa a kansa, ka yi shafa a kan safa sai ka cire ta, ko kuma sai ta je ta tsage, ko ka taka wata ƙusa ka ja kafar ta yage, zahara ba'du mahallil fardi, wani ɓangare na wurin da ya zama wajibi na farilla ne ka wanke shi sai ya fito fili ba safa a wurin, to yabdulul masu, shafai ya lalace. Da ka dole sai ka cire huffin da ya yage, ka cire safar da ta yage. A lokacin wankin kafa shine wajibi a kanka. Aw tammat muddatuhu, ko kuma lokacin da aka ware maka na kai shafa akan huffin ya wuce, ya yi expire, sai ka sake alwala. Babu nawaqidul wudu, babin da ke magana akan abubuwan da suke warware alwala. Yanzu ba mun gama alwala ba, to ga abubuwan da suke lalata alwala. Kalmar nawaqid jam'i ne na naqid. Anan malam zai ambata mana mufsidatul wudu, mubdilatul wudu, abubuwan da suke lalata alwala. Kamar an kamanta alwala ne da gini, ana iya rushe ginin idan an yi. Mufsidat din kuma ya ce nawaqid, kamar naqidul bina, mai rushe gini kenan. Abubuwa ne guda takwas malam ya kawo mana, sai wanda za mu ɗan ƙanƙara a cikin sharhi. Abu na farko ya ce, yanqudu ma kharaja min sabilin, duk abin da ya fito ta hanya, sabil hanya, to ya warware alwala. Abin da yake nufi hanyar nan, hanyar gaba wajen fitsari na namiji ko kuma dubura, namiji ko na mace. Wannan an saba, wanda aka saba da shi ne ko nadiri ne. Duk abin da ya fito ko mai tsarki ne ko mai najasa ne, yana warware alwala. Kun san me ma'ana wannan zancen? Yanzu misalin da wani zai fitar da wani ruwa ta gabansa ba fitsari ba, me hukuncinsa? Alwala ta warware. Kenan a wannan maganin yankudu ma kharaja min sabil, duk abin da ya fito ta gabanka, ko me inda ya fito ta gabanka, a wannan karatun ku riƙe shi a haka, sawa'un wannan abin najasa ne ko ba najasa ba, muka abin da muka sani yana fita ta gaba shine mai fitsari. To da wani uzuri zai sa jini ya fito ta gabanka, in mun ɗauka jini ba najasa ba ne, tun da ya fito ta gaba alwala ta warware. Kai da wani zai sha nono, watakila wani ya mai shegen duka, ya fitar da wannan nonon ta gaban shi, kawai ka zo fitsari ka ga fitsarin nono, in dai kana da alwala, in dai wani abu ya fito ta gabanka, to kawai alwalarka ta warware. Haka ta dubura, in mutum ya fidda wani abu ta dubura, shi ma alwalarsa warware a bisa wannan karatun nasa. Kuma wannan abun an saba da shi ko kawai nadiran ne haka unexpected ya zo kawai, in dai kana da alwala ka ji alamar wani abu ya fita, kana zuwa sai ka je ka ga wani ƙwayan wake a duburanka, alwalarka ta warware. Kuma wani abun ko da ɗahiri ne, abun ko da ba najasa ba ne, Allah ya sauƙi a ce wata ran mutum ya haɗi fensil sai ka ji ya Kana leƙa sai kaga fansir ya fito, kaga ai ɗahiri ne, alwala ka ta warware. Sani ko kuna ganewa? Amin. Yace wa kharijin min baqiyatil badani in kana baulan aw gha'itan. To yanzu ya gama sabilaini. Sannan duk wani abin da ya fito ta sauran gangan jikinka, in fitsari ne ko bayan gida. Yau da za a kaddara, Allah ya kiyaye, kashi ya fito ta hamatarka, inda to ai kashi ne da ne ko, to alwalarka ta warware. Ka kula kuwa? Shi ne fassara ai fitsari. Kaga ai fitsari an san ta inda yake zubawa ko? To da tsautsayi zai sa fitsari ya fito ta nan gefenka, in dai fitsari ne kana da alwala, in dai ya fita ko da ba ta inda ya saba fita ba, alwala ta warware. Kuma wannan yanqudu qaliluhu wa kathiru, ko mun ƙarancin fitsari in ya fita alwala ta warware, ko ɗigo ne ɗiris, ko guntun ba haya ɗan kit ya faɗo, kalas, je ka jaddada alwala. Kuna tare da ni? Tayyib. To bari mu dawo. Fitsari dai malamai sun yi ijima'i cewa idan ya fito alwala ta warware. To amma ba fitsari kaɗai yake fita daga gaba ba. Akwai fitsari, akwai maziyi, akwai maniyi, akwai wadi. An gane? To duka waɗannan gabaki ɗaya suna warware alwala. Maziyi, jamhurin malamai fi ijma'i su ma wasu malaman suka ce in dai mutum ya fidda mazi, mazi shine wani abin da ɗan adam yake fidda shi in yayi sha'awa, musamman idan gabansa ya miƙe, in ya sauka to sai wani ruwa kamar miyau sai ya zubo, shine mazi. Galiban mazi yana fitowa ne in an yi sha'awa, ƙaramar sha'awa, sai a fidda mazi. Halitta ce, wani yana yawan fidda mazi, wani kuma ba kowace sha'awa take sa fidda mazi ba, sai ya yi motsi. Ali bin Abi Talib yana cikin mutanen da suka suna yawan fidda mazi. Ya ce kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne mai yawan fitar da mazi. Sai da na tambayi Miqdad, na ce je tambaya Annabi wai me ya hukuncin mutumin da yana da alwala ya fitar da mazi. Miqdad ya je tambaya, sai manzo Allah ya ce fihi alwudu, alwala ta warware. In dai mutum yayi sha'awa, in gaban shi ya sauka, to in dai ya jijika to mazi ya zo, alwala ta warware. Aliyu ya ce ba zan iya tambayarsa ba saboda matsayin yarsa a wajena, li makanati ibnatihi minni. Wannan yana nuna a musulunci akwai sarakuta kuma akwai kunya, kan mutum ya zama tsagera Ustaz ne, a ai yan uwa ne, Ahlus sunna ne, ai wannan uban matata ne, baka da kimtsi. Ko a addinin musulunci akwai yakana, akwai jin nauyi. Wanda ka aure yarsa ko kanwarsa ko yar uwarsa, dole da nauyi a tsakaninku. Ba komai za ka yi in dai musulunci ne, sai dai shaidanci kuma. Da ka kar wani ustazi ya ɗauka cewa ai duk ɗaya ne, ai an waye, an fahimci abubuwa. A akwai wannan nauyi. Ba ga Annabi ba Usman da zai shigo wuri a lokacin cinyarsa a buɗe take, a ya ce Abubakar wannan Usman zai shigo, sai tashi sai miƙe ya gyara jikinsa. Ya ce saboda mutum ne mai kunya, kuma ni mala'ikun Allah suna jin kunyarsa. Malamai suka da ƙarawa suka ce da sarakuta ma kuma akai. Kuma ka duba Annabi, aurensa da za a je nema, ai ka duba darajarsa da matsayinsa, amma bai je da kanshi ba, sai tura Abu Talib, baban Aliyu, ba fa musulmi ba ne, amma shi ya je neman masa auren na Khadija, shi ya huɗu ba ya komai da su. Amma mutum sai zo yana neman yarka, wai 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 abin nan, wani yaro ne wai yana neman yar wani, wai ai duk yan uwa Ahlus sunna ne, ai tare muke sallah da shi. Kawai ya zo ritsa mutum a masallaci, "Alhaji, yarka nake so." Ya ce kai baka da hankali, kai baka da uba ne, kai baka da yaya, baka da to Alhaji duk dai ba dai abin shari'a ta halatta tunda abin nan ba. Ka ga malam, ka ga in an ce ya halatta ba ana nufin ka je ka yi rashin hankali ba. Ai akwai yakana, akwai abin da al'ada ta zo da shi, abu ne mai kyau. Yanzu me yasa Annabi bai je ba da kanshi? Aika wai akwai wanda mata ma ya aika. Ban sani ko kuna so ko kuna fahimta ta. To haka wadi Wadi shi kuma wani ruwa ne da yake fitowa a ƙarshen fitsari, inda akhiru qatarat al-bawl. In mutum ya gama fitsari, to sai wani ruwa sai ya biyo baya, shi ma yana fitowa, shi ma najasa ne, yujibul wudu'a, alwala wajibi ne. Sannan akwai abin da malamin bai faɗa ba, in mata ne akwai al-istihada, jini da yake zubowa na istihada, jinin rashin lafiya, shi ma yana warware alwala. Amma idan ya daɗe yana zuwa, ya daɗe yana zuwa, yana zuwa, ko da tana cikin sallah yana zuwa, to sai aka ce nan sai ta saka auduga ko sai ta sa wani abu ta ɗaure. Bayan ta idar da sallah, iya aikin da alwalan nan za ta yi mata na wannan jinin kawai, amma wata sallah sai ta jaddada. Sannan kuma za ta je ta wanke wurin jinin, saboda jinin najasa ne ai, fitar jinin na istihada, haka malaman fiqh suka faɗa. Amma saboda ya zama larura, kamar yanzu mai salsal bauli, mai zubar da fitsari, mai yoyon fitsari, baya iya riƙe fitsari, kaga fitar fitsari yana karya alwala. Amma tunda ya zama salis ne, kullum yana zubar da shi, to nan malamai suka ce sai a yi abin da za a riƙe fitsarin, ba wai yana sallah yana zuba a cikin jikinsa ba, ko da yana ɗiga, amma ya ɗiga a cikin leda ko ya ɗiga a cikin wani abu, sai sallarsa haka. Kamar salsar rih, wanda ke salsar rih kawai kullum tusa kawai, but but but, yana koyaushe kawai yana yi. Akwai masu wannan wanda ba sa ma iya riƙe alwala gaba ɗaya. Wannan hukuncinsa haka zai je yin ibadarsa a haka, saboda ai bai da lafiya, ba yi da wani lokacin da baya iya yin tusa, baya tusa koyaushe kawai yana yi. Kamar basir iya kama mutum wani lokacin zaga yana da wannan larura. Ina fatan kuna ganewa. Wanda ake sa musu leda, in ko da yana fitsarin a cikin leda ne, ya halatta ya sallarsa akai, saboda ai bai da lafiya. Tusa ita ma tana fitowa ta baya, ko da ba bayan gida ba akwai tusa. Tusa ita ce iska da take fitowa daga ainihin wato duburan mutum. Ita ma ita tusa malamai suka ce ba najasa ba ne, amma kuma fitowar ta yana karya alwala. Kamar ya tusa ba najasa ba, in tusa ta fito ta duburan mutum ba a ce sai ya wanke wurin ba, kun ga ai ba najasa ba ne, amma kuma me fitarta ya karya alwala. Ba a cewa dan ka yi tusa sai ka je ka wanke duburarka. To ita ma tusa idan ta fito alwala ta warware. Wasu malaman sun ambata amai yana karya alwala, haɓo yana karya alwala, da ainihin irin silkamakin nan da yake fitowa mai kama da jini. Yace suka ce li'annahu mutawallidun min bin damin, saboda ai jini ne ya haife shi. Wannan ga malaman da suka tafi akan jini najasa ne, suka ce wanda ya fidda wannan ruwan ciwo mai jini a zarkake, to shi ma ya warware masa alwala, ga waɗanda suka tafi akan jini najasa ne. Don wasu malaman sun ce jinin ba najasa ba ne, suka ce dalili shine ga sahabbai nan ana yaƙi an sassare su da jini a jikinsu, kuma annabi bai ce su je su wanke jinin ba, suka yi ta sallah. Da haka jini ba zai zama najasa ba a bisa ƙauli mafi inganci. Waɗancan kuma suka ce jini najasa ne, da haka abin da ya haifu daga jini, ɗiwa da ta fito da jini a cikinta, alfar'u ya khudhu hukumar asli, suka ce reshe yana ɗaukan hukuncin ainihin wato a ba ni sunan shi asali. To idan mutum ya ji ɗan motsi a duburarsa, ya ji ɗan motsi a duburarsa, alwala ta warware? A'a, jin motsi a dubura ba tusa ba ne, saboda ya tabbata a hadisi shaiɗan yana iya zuwa ya samu duburarka ya ɗan motsa ta, ya zungure ta, wai dan ya nuna ma ka karya alwala, ka je ka jaddada alwala. Shaiɗan yana yin, yana har hurawa ke fu, sai ɗan saki iska fu. Shaiɗan fa haga ai wannan shaiɗan shi sa yayi yawa har ya shiga har duburan mutum. To yana yi. Shi yasa annabi ya mamu ka'ida, kar ka fita daga sallah idan ka ji alamar tusa sai ka ji ƙara ko ka ji wari. Kaga annabi bai ce iska ba. A nan abin da malamin fiqh suke cewa, idan mutum ya ji iska ta fito masa, ba iska irin ta tusa ba, duk wanda ya saba da tusa ya san iskar tusa ai. Amma wani lokacin akwai zunguri na shaidan, sai ka ji kamar iska ka fitar. Ya ce kakka yadda ka fitar a sallah sai ka ji ƙara ko ka ji wari.
Kuna tare da ni ko? Da haka duk iskar da ta fito ba wari ba ƙara, to bata karya alwala ba. Sannan akwai ƙaran ciki. Wasu malaman fiqh suka ce duk wanda ya ji wannan alwala sa warware, amma rajihin zance bata warware alwala ba. Saboda me? Ai ba abin da ya fito ai. Mu annabi ce, hadisi ce mana yayi abin da ya fita. To dan ciki ya murdu kuku, a'a, zai iya yiwa ka ci wani abu, zai iya yiwa wani abu yana murduwa a cikin cikinka, wannan babu komai. To sai jinin basir. Jinin basir shi ma yana karya alwala. Akwai wanda duk inda i zauna, ko dai wandon sa ya jike ko fan ɗin sa ya jike ko na saboda ciwon basir. To jinin basir yana da mahukunci guda biyu, shine damul bawasir suke cewa, damul bawasir. Jinin basir da yake fitowa ta dubura. Muna magana ne akan cewa duk abin da ya fito ta duburan mutum ya karya alwala. To yanzu ana ta rarrage hukuncin kenan ko? Yawwa. Jinin basir, idan jinin da ya fito na basir na ƙuraje ne a dubura, na ƙurji ne a dubura, to wannan baya warware alwala. Amma jinin basir da yake fitowa daga ciki, wanda yake fitowa daga ciki, duk jini na basir da ya fito daga ciki to yana warware alwala. Ba da bambanci da jinin istihala da yake samu ainihin wato mace da sauransu. To masu basir ya za su yi? Sai mutum ya tabbatar wani irin nau'in basir yake da shi. Idan mai ƙuraje ne, dubura ce take tsatsagewa take zubar da jini, ka ta sallaka haka, amma ka saka auduga ko ka ɗaura pampas ko ka saka gajeren wando, ka rufe al'aurarka, ka rufe asirinka. Amma wanda yake tsatsafar da jini sosai, akwai wanda in ya tsuguna gaba ɗaya jini yake zubarwa, to wannan yana karya alwala. Ina fatan kuna fahimta. To akwai wasu matsalolin ana nuna mun lokaci yayi, duk dai akan abin da zai fito daga gurare guda biyu ne. Ba mu zo ɓangaren na mata ba, akwai mata masu fidda zaƙi a gabansu, akwai masu fidda kaza da waye da sauransu. Sati mai zuwa insha Allah, abin da na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Gobe babu karatunmu na biyu ke Jami'ar Bayero New Site Riyadu Salihin, na babu karatun gobe, sai wani sati insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.